Wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito shi, sahabbai suka ba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin wata baiwar Allah mai tsananin ibada. Suka ce, ya manzon Allah, akwai wata baiwar Allah kullum tana ƙiyamun laili, tsayuwan dare, tana azumin nafilfili, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana aikata aikin alkhairi kaza, tana yawaita sadakoki, amma tana cutar da makwabtanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la khaira fiha, ba alkhairi tattare da wannan mata. Annabi ya ce tana cikin 'yan wuta. Me ya barar mata da kiyamun lailinta? Me ya barar mata da azumin mukanta? Me ya barar mata da sadakokinta? Me ya barar da dukkan waɗannan ayyukan alkhairi? Mummunar ɗabi'arta na cutar da makwabtanta. Kuma ku kalli hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce la khaira fiha, wannan matan ba fa al'umma take cuta ba, makwabtanta take cutarwa. Kuma a lafazin hadisin bilisaniha, da harshenta, ba fa kuɗinsu take ci ba, maganganu na cutarwa take faɗa a kansu. Annabi ya ce la khaira fiha. Ina wadda hannunsa zai kai kan dukiyar al'umma? Ina wadda hannunsa zai kai kan jinin al'umma? Ina wadda aikinsa zai cutar da bayan Allah? Ita abin da suka ambata ma Annabi, tana cutar da makwabtanta da harshenta. Duk waɗannan ayyukan alkhairi da suka ambata, Annabi bai kalle shi ba, sai ce la khaira fiha wa hiya min ahlin nari. Ba alkhairi tattare da wannan matan, tana cikin yan wuta. Kanu suka ce, ya Rasulullah, inna fulana, akwai kuma wata, tusallil maktuba, tana kiyaye sallolin farillanta, ba su ce tana yawaita na filfili ba, tana sadaka da ɗan cikui ɗinta na madara, amma ba ta cutar da kowa. Annabi ya ce.